Bismillahir Rahmanir Rahim. Nazneen kashi na 24. Tare yana shiga ɗakin ya same ta zaune a saman kujeran falo. Ka zo kama ni ne? Tambayar shi ta yi tare da kallon yadda yake tsaye. Eh, tashi mu je. Zuwa ya kama hannunta da nufin ya ɗago ta, amma ji yayi kamar yana jan ƙaton bishiyar kuka, domin ko gezo ba ta yi ba, balle har ya saka ran shi zai iya ɗaga ta. Dan dagewa ya janyo ta amma ba ta motsa ba. Sake janyo ta ya ƙarshe sai gashi ya fuske hannun shi ya targaɗe. Sake hannun ta yayi ta fashe da dariya tana kallon yadda yake riƙe hannun. A shagwaɓe ta ce mishi, zo ka tafi da ni. Ta nufe shi tana faɗin, mu je kaji? Ta kama hannun shi ɗaya. Da kuka yi ta yi tana kallon yadda yake zuba mata idanu kif kif ta da ido tana sannan ta ce masa targaɗe yayi. Ta faɗa tana mai nufar ƙofar fita daga falon. Rike hannun tare da mai zuciya a ɗan ɓace yana ɗibarsa. Amma tausayinta da ya ƙara shiga cikin zuciyarsa ya zuba mata idanu. Ɗaga hannu yayi da gudu ƙarami da duduniya suka ɓoya tare da rufe fuskar su. Ita ma ganin haka yasa ta tare fuskar tana faɗin, kai haƙuri babba, kada ka dake ni don Allah. Wallahi ba ni ce na ji mishi ciwo ba. Garin ya ja ni ne ƙarami da dudiya suka riƙe ni. Shi ne ƙaramin ya ja hannun shi ko dudiya? Ta kalli da suka ɓuya. Bayan shi waye ya taɓa min idanun Inniyo? Tura baki tana faɗin, ni ce na ce dudiya ta rufe mata idanu. Buge mata baki cikin fushi ya ce mata, ita da aljanunta? Ina wasa da ku ne? Ba na ce ku ƙyale min ya ba? To papa, wallahi ni nace na saka su. Ta faɗa tana kuka. To maza ki saka su su buɗe mata, wallahi zan muku mugun saɓa miki. Duk da je ki buɗe idanunta, wallahi idan ta kuma cewa wani abu a kaina sai na sa Angel ya jefe mata ya shanye mata yaron jiki. Aisha ya daka mata tsawa. Da gudu ta wuce ɗakin ta rufe ƙofar ɗakin tana ihu. Wani shegantaka da dukan banza take yi, ga kukan shiga cikin kan da dodon kunnen sa yake. Gwajin ce ta kawai ta iya rarrashin ta, domin kukan sai da ya sa 'yan mata uku a maƙotarsu aljanunsu ya tashi, sai da aka yi da gaske kafin ta yi barci. Shi kanshi Alhaji Adamun sai da ya dana sanin saka ta kukan da yi. Hannun shi sai da ya kumbura kafin su bar gidan zuwa gidansa. A daren bai iya rantsawa ba, haka ya kwana zaune yana jin azabar da hannun yake masa. Bai samu rantsawa ba sai da gari ya waye, bayan salar asuba ya nufi gidan malam. A tsakar gida ya same su tana zaune tana wasa da ruwa a bakin rijiya. Dora fuska ya nuna mata hanya. Kallon shi tana murmushi ta ce masa, da ka je gida abinka. Babu da zan tafi, ina gaisa da su Muslim ne da Bukari. Aisha, ina wasa da ke ne? Muslim, ka ji abin da fa ya ce ko? Sai an jima, ta faɗa tana ɗaga mishi hannu. Kiyawan samari suka ce mata, to ki je ki kwana, ki kwanta, tun jiya kike nan fa. Yadda kai tana faɗin, da Allah kada ku tafi ku bar ni, ina son zuwa wurin Ummul Khairi ne. Shikenan ki huta gajiya. Ta wuce falon Inneyo da babu kowa. Ta shiga ɗakin tana faɗawa akan gado. Tsayawa ya a bakin rijiyar, ya yi salama a hankali, tsigar jikinsa ya motsa. Yana jin haka ya gyaran murya ya ce musu, ita ɗin yarinya ce. Da Allah kada ku saubata min rayuwarta, don Allah na roƙe ku. Daga haka ya wuce bai kuma magana ba, yana shiga ɗakin ya ga inda ta yi sallah, ta kuma fita wajen. Girgiza kai yana tunanin yadda zai yi da ita. Gyara mata kwanciya yi ya fita zuwa ɗakin Inneyo. A nan ya samu tana shafa ruwan addu'ar da ya barta mata jiya. Sati malam biyu duk suka koma wurin da suke. Egypt. Bayan wasu watanni babu wani canji, sai dai a ɓangaren Saif yana ƙoƙarin kyautatawa Gimbi, tunda ta rasa ‘yarta sai yake ganin tana buƙatar duk wani kulawarsa. Dalilin haka suka samu matsala da Unaisa, domin baki ɗaya ya manta da ita, babu ita babu labarinta. Ita ma ta yi zuciya ta daina neman sa. Yau ya kasance Juma'a, sauri yake na ƙoƙarin barin makarantar domin ya samu sallar Juma'a. Idanun shi ne sauka akan ta ita da wasu ɗalibai 'yan mata suna ta hira. Mamaki yake yana ƙara tunanin yaushe rabon shi da ita. Shiga motar shi ya ja a hankali har ya rufe su. Har ya nufe su ƙasa da glass ɗin motar ya zuba mata idanu. Ɗauke kai tai tana mai tsuke fuska. Unaisa, ya kira sunanta da husky voice ɗinsa. Juya idanu tai tana kallon sa kafin ta yi pointing kanta ta ce mishi, ni? A hankali ya tauna da leɓensa ya ce, eh, gaskiya ka tafi, bana jin daɗi yau. Da haka ta yi wa ƙawayenta salama ta bar wurin. Yana ji yana gani ta bar wajen. Takaici ya sa shi bi ta har inda take za ta shiga motar da zai kai ta inda take zaune. Amma fa ta ki kula sa, da fari ya yi fushi shi ma ya tafi masallaci. Sai yana idar da sallah ya ji kamar ya dawo daga duniyar da ya tafi, ya nufi gidanta. Duk yadda ya so ta kula shi ta ƙi, asali ma yana mata magana ta fashe da kuka. Kuma ta ƙi magana kai sa shi kiran Nasif a waya. Shi ya biyo taxi kamar zai yi ƙaramin hauka haka yake ji. Nasif, na san ban kyauta ba, amma halin da Gimbi take ciki yasa na manta da komai da kowa. Da Allah ka bata haƙuri. Shiru Nasif yana kallon Saif, shi dai tunda Allah ya halicce shi bai taɓa gamo da ɗan ƙwallon uba ɗan ƙwal uba irin Saif ba. Ya rasa mai Saif yake.
Shi da mata suke bin shi kamar shi ne Tails Fox. Ta baki ya ce, da ke ni shashasha ne sai na tsaya bata lokaci na wurin tsara maka yarinyar ka ko? Bayan zuciyarka ba ta tare da ita. Look Saif, baka son Unaisa. Matarka kawai kake so ba ita ba. Da haka babu ruwana da wani tsari ko tsoro. Da Allah kai haƙuri, wallahi ba zan kuma ba. Na zo baki ɗaya zan saka su Abba su nema min auren ta, gobe zan gaya musu. Ya faɗi ana roƙon Nasif. Ina jin tsoro kada na yi wani motsi da 'yar mutane wani abu ya same ta. Wallahi babu abin da zai same ta. Ba gida ɗaya za su zauna ba. Ita auren Jadda za ta zauna, don Allah. Yadda yake roƙon Nasif ya sa baki ɗaya jikinsa ya mutu. Haka ya buga mata ƙofar gidanta, ta zo ta buɗe, idanta sun yi jajir. Ina wuni ɗan uwa? Lafiya lau ƙanwata, ya kwana biyu? Lafiya lau, ta faɗa tana ɗauke kai daga kallon Saif. Ko za ki ba mu aron lokacinki? Hawa ne shiga zuga a idanunta ta ce musu, idan akan Saifullahi ne ya haƙuri. Na tsare mijin da zan aura. Wannan ba magana ba ce, ko sararin mu ai dan Allah ya kiyaye ki ji me muke tafa da shi ko? Ba su dai suka shige ka musu ruwa, ta kawo musu ruwa da apple, sannan ta dawo ta zauna. Duk babu amfanin tuna baya, amma ina mai baki haƙuri dan abin da ɗan uwana ya miki na san bai kyauta ba. Kuma amma kuma muna ƙara bada haƙuri akan wadda muke badawa. Ya wuce, amma na tsira wadda zan aura, ta faɗa da siririn murya. A'a, da Allah ki haƙuri, shi dai yayi haƙuri, shi dai ya haƙuri, ai ya gaya min gaskiya ne yana son matarsa. Ban san wata ƙaddarar ce ta kai ni dating mijin wata ba. Da zai gaya min yana son matar shi, ya san yana son matar shi ya fara soyayya da ni. Ya je nemi auren wadda yake zan, wannan da yake so na ya zo ya nemi aure na. Da kyar aka shawo kan rikicin kafin a nan aka tsayar da zancen iyaye za su shiga cikin maganar. A sati 2 da suka taho manya sun shiga cikin al'amarin kuwa, sai dai har zuwa wannan lokacin Gimbi bata san zai ƙara aure ba, domin ta baya nan warewa take yi da buga duniyarta. Idan yana gida kwance take kamar mara lafiya, haka sa shi tausayinta don ƙin gaya mata zai ƙara aure. Sannan iya takunsa bai taɓa bata fuskar zai yi aure ba. Ita ma kuma bata kawo a ranta sai zai yi aure nan kusa ba. Ta dai san yana da son aure, amma aikin da aka mata kamar ya ɗauke mishi hankali akan mata. Wata Talata bayan an tafi neman auren Saif, don har an bashi Unaisa lokacin da aka gaya mata, aiko ta labarta cosmate ɗinta suka haɗa ƙaramar fati aka gayyaci Saif ɗin. A ranar ya ce ba zai samu zuwa ba domin yana da uzuri fita da Gimbi ta ce shi kenan. Haka suka yi ta shirin su, wurin ƙarfe 8 suka haɗu a wurin cin abinci. Ana haka aka samu wurin gyara. Ita Nusaiba bata gaya mishi a wurin za a yi ba, shi kuma bai tambaya ba, da haka ya ɗauko Gimbi domin cin abinci. Suna zuwa ya faki ta kuma Gimbiya ta riga shi zuwa a cikin wurin cin abincin ba tare da sanin an rufe ba. Da ke an san akwai taro, haka yasa ba a hana ta shiga ba. Lokacin da ta shiga ta nemi wuri ta zauna tana kallon yadda ake ta shagali. A waje wata ƙawar Unaisa mai suna Rauda ta shigo da gudu ta gaya mata, aiko take wurin ya ɗauka da wani irin ihu. Ga ango nan, ga ango nan. Ta sa Nesa ta yi yana shigowa ta nufe shi da sassarfa tana isa wurin shi. Tana isa ta rungume shi, tunda suka basu taɓa riƙe hannun juna ba, amma sai gashi ta rungume sa. A wani razanar Gimbi ta miƙe, shi ma yana ƙoƙarin janye Unaisa daga jikinsa, amma ina, rungume shi ta yi ya janyo aka shiga tafa musu. Wasu na ihu kafin dai ya tattaro lissafin sai Hajiya Gimbi yar wasu bai ta dirko a gaban su. Kamar an cilla bom haka ta dirko gaban su. Ta wani ɓambare su ta kifa Unaisa marin da sai da ya ɗauke jinta da ganinta. Ta tafi za ta kifa ta kuma rufe ta da duka, abin da ya fusata Saif kenan. Tattaro nutsuwar da dukkanin ƙarfin shi ya ture ta, sai da Gimbi ta zube akan gwiwarta. Da sauri ya nufi Unaisa ya ɗaga ta. Kallon Gimbi ta yi jikinta yana rawa ta ce, ita ce maman Anusha da muka taɓa haɗuwa? Kasa magana yana kallon su duk su biyun. Saifullah, ita ce ita ce. Kare na mu hankali da sunan budurwar Nasif. Ɗauke wuta yana mai dafa kansa. Sayyidi, haka matarka take da zafin kishi? Amma wallahi ta yi asara. Aure ko yanzu na fara shirin shigowa, matuƙar kika ga ban shigo gidanki ba, gawa ta ce ba za a kawo ba. Sakarya mahaukaciya. Shi yasa mijinki ya nace ya mace a kaina, guzuma katuwar mai kama da dodo. Rufe mata baki ya kalli Rauda ya ce mata, ɗauke Unaisa ku tafi. Saifullah, ka gaya mata kada ta shigo gidana da tsinan kishiya, da sunan kishiya. Idan ba haka ba na lahira sai ya fi ki jin daɗi, ya fi ki jin daɗi. Iskan dariya Unaisa ta ce mata, na rantse da Allah daga kaina kallo ya ƙare a kan aure. Kuma kishi to yanzu za a fara a gidan Saifullahi Khalid. Mace ce ke ba alfasali ba sai hauka, kuma wallahi dukar da kika mini baki da ki banza ba. Domin sai na rama. Ka gaya mata dukan da ta yi min sai na rama. Za ki san waye ubana a Najeriya. An da ke ki an da ki banza, akwai abin da za ki iya yi ne? Ni kuwa za ki ga abin da zan yi. Daga haka suka fita kan Saif kamar ya kama da wuta. Wani mugun kallo ya watsa wa Gimbi. Sannan ya ce mata, idan ya yi miki mu je gida. Ya nufi wurin da aka biya taron ya biya abin da aka fasa, sannan ya nufi waje tana biye da shi kamar doriyar ruwa.
Suna fita daga motar ta bi shi. Ganin yadda ran shi yake a ɓace sa ba ta yi gigin neman magana ba. Haka kuwa suka isa gidan ba su kula juna ba. Shi taƙaice da ta bar mishi mutunci a gaban jama'a ne. Ita kuma yadda ya maida ta sakar ya fi komai mata ciwo. Tana zaune ba taɓa kawowa yana neman mace ta baya ba. Sai yanzu kusan ashe har aure za a yi ma ba tare da sanin ta ba. Wafati tana kallon kanta. Kalamai ne sai yana ƙara taɓa ranta. Kamar ta kira ta da dodo. Ta kira ta da dodo. Kamar ta? Monster take nufi ta furta a hankali tabbas sai ta ga bayan yarinyar nan. Ko za ta mutu ne ta dawo. Safa da Marwa yake a ɗakin shi yana ƙara jin haushin Gimbi. San bai taɓa tsanin mahaukaciya ba ce ita sai yanzu. Za ta jaza mishi magana. Kiran layin Nasif ya gaya mishi ya tafi maza ya duba mishi Unaisa. Babu inda zani sai ka gaya min me ya faru, in ji Nasif. Ka san halinta akan kishi, ya faɗa mishi exactly abin da ya faru. Shiru Nasif yana nazarin abin kafin ya ce, "Ka kyauta ai. Da tunanin tuntuni ka gaya mata babu yadda za ta yi. Wai ma me ya hana ka yin aure ne? Matar nan fa bata rage ka da komai ba fa. Sannan bata maka komai ba da kake babu kai babu mutunci ba ne gare ka. Kuma babu mutunci a lamarinka shine zaka kara mata kishiya ko? Kai baka da lalura ne? Ka taɓa nazarin me yasa matanka suke mutuwa? Malam ai wannan kwanan su ne ƙare." Kamar yana gaban shi ta a baki yana faɗin tabbas amma kai ne sanadi. Daga kai kashe wayar domin ya gaji da iskancin Saifullahi da Gimbi. Duk yadda ya so ya ɗauki kai haka ya saka wa ransa haƙuri ya tafi har gidan Unaisa ya same ta. Sun da asibiti saboda dan dama can ba lafiya da ita ba balle kuma ta sha duka a hannun Gimbi. Ina mai ƙara baki haƙuri da abin da ya faru. Ban san cewa ba ku wuce wannan matakin ba. Ya faɗa na kallon yadda take dafe da goshinta. Bai taɓa gaya mahaukaciya yake aure ba. Da tuni na yi mishi hanyar ganin likitan ƙwaƙwalwa. Kawai daga gani na da shi za ta rufe ni da duka? An taɓa yin haka ne? Na ce an taɓa haka ne ko a zamanin jahiliya? Kallon tausayi yake mata domin kuwa da ta san waye Saif da matarsa ba za ta yi gigin shiga cikinsu ba. Dodo ce ta ɓuya a bayan fatar Saif. Ya fahimci haka ne bayan rasuwar Mu'allim da Kaulat da Amna sai Anusha. Abin da ya faru yake auna su a kansa. Bai ƙara yarda da haka ba sai bayan rasuwar Anusha da ya ji mafarkin Mu'allim yake gaya mishi ai matar Saif ta wuce yadda yake tunani ya tsaya akan Saifullahi kada ya rabu da shi domin janye jikinsa akan Saif shine ba wa Gimbi damar cutar da shi. Haka ya sa shi yanin hannun su barci akan Saif duk inda ya san za a taimaka mishi akan Saif baya wasa. Manyan malaman addinin musulunci da suke garin Misira haka yake bin su yana ƙara neman taimakon su da zarar ya je suna ce dawo yana koma za su ce mishi gaskiya dan uwanka yana gab da faɗa hatsari saboda matar da take tare da shi za ta iya komai domin raba shi da kowa. Kai ma dan babu da ta iya da kai ne da a ce akwai da za ta raba ku da ta raba ku tuntuni. Ka tsaya a tare da shi lokacin ta yana ƙaratowa yanzu idan kai wani yunƙuri za a iya rasa abubuwa har da rayuwa. Haka ya sa shi dole zuba mata idanu. Ba komai ka je ta faɗa mishi ganin yadda ya tafi duniyar tunani. Kamar wanda yake mafarki haka ya firgit, oh sorry zan tafi ya faɗa mata sannan ya bar falon. Wasa-wasa tsakanin Gimbi da Saifullah aka yi ta tuƙa. Ana tuƙa rikici ana bala'i. Ta ce ba zai yi aure ba shi kuma ya ce bai ga uban da ya isa ya hana shi aure ba. Ta ce mishi wallahi kai kuka da duk abin da ya faru. Kin daɗe baki yi komai ba. Haka rigimar ta ce ta ki cinyewa sai da Nasif ya shiga cikin maganar wannan karan har shi sai da ta ga ta mishi barazanar cewa ka fita hanyar Saif domin wallahi duk wanda ya nemi shiga mana sai na ga bayansa. Abin da ya faru aka waɗanda suka shiga miki kenan. Shiru ta yi cikin ƙwarewa da iya takunta. Ta ce ƙwarewa da iya takunta ta ce mishi ban gane ba. Na dai faɗa a fita hanyar mu kada a kuma shiga rayuwar mu. Murmushi Saif ya ce mata Saif dai ɗan uwana ne ko? Kuma kaf duniya bai da wanda ya wuce ni domin tare aka same mu. Da haka ko a ajiye a ranki ki ajiye a ranki shi mijin mace huɗu ne har da ƙwarƙwara. Mu tun daga haihuwar mu muke jiran ranar mutuwar mu ba mu manta da Allah ba kuma Allah ba zai manta da mu a rayuwa ba. Da haka ya bar gidan tare da Saif ihu take tana ta farfasa komai da yake ɗakin. Ta kira mamanta tana kuka take gaya mata wannan karan kada ki bar shi ya zauna lafiya da ita. Ki ɗaura shegiya ciwon da zai kashe ta har bayan ranta. Haka suka yi ta shirya mugunta kala-kala ba tare da tunanin za ta iya nasara ko za ta faɗi ba. Ya ci a ce ya gane zuwa yanzu babu abin da zai kuma kama Saif domin ko babu laifi yana kula da azkar. Tausayin da yake ji a kanta don aikin da aka yi akan ‘yar shi ce. Hutun da wani ta samu ta koma Kaduna domin iyaye sun saka bikin kurkusa. Kulawa sosai ake bata ke da baki da zurfin ciki bata ɓoye mata abin da ya faru ba. Ita ko bata zauna ba ta shiga nema mata tsarin jiki kada kishiya ta cutar da ita. Su ba su yi don cutar da ita su ba su yi don cutar da Gimbi ba amma sun yi ne don kare ‘yarsu. Da ke uwar shi wace har da saukar Alƙur'ani aka yi mata aka ci gaba da hidima a can ko babu yadda Gimbi bata yi ba.
barta ta zo ba. Amma fir ya gida haka kawai ba za ta lalata mishi aure ba. Sai da bikin ya rage sati ɗaya ya taho da Nasif daga Abuja suka yi nasu shirin, sannan suka wuce Kaduna. Ana jibi ɗaurin aure inda ya halarci kamu da dina, an yi shagali, iyayenta ba su yarda an yi wasa da wannan damar ba. Gudun kada a fasa har ranar auren hankalin kowa ya tashi yake. Har aka ɗaura auren ba su nutsu ba sai aka fita da amarya, lokacin hankalin mahaifiyarta ya ɗan kwanta tana kukan farin ciki. Abuja aka wuce da ita cikin tsaro da kulawar ɓangarori biyu. A can ma Abuja ana ta biki domin suna isa aka ɗaura sabon biki. Sai Monday amarya da ango da Nasif suka wuce Egypt. Tunda ba zama za su yi ba harkan bikin ne, maman Gimbi ta haɗa saƙon Gimbi Siyama ta kawo mata ta hannun Ummi aka bata, tare da roƙon a tafi mata da lus da aka kawo daga Lagos. Sanin cewa bata da abokin hira yasa Ummi ita ma amsa komai aka haɗa wa Saif ya ije mata lus kuwa sai da suka shiga jirgin Nasif ya ganta yayi ta faɗa da ke ta san haɗuwarsu babu kyau. Sai ta koma ta kwanta a cikin akwatinta. Haka suka ɗauko hanya daga Najeriya har suka bar Egypt. Ƙawayen Unesa sun yi ƙoƙarin haɗa mata walima bayan sun dawo da kwanaki da ke a gidan kakarsu take, babu wani abin da ya dami Saif, amarcin shi yake kwasa. Bayan kawo Luz, Gimbi ta fara aikinta akan Unesa, amma ina babu nasara da mun tsare mata jiki da aka yi. Haka yasa ranta ya taɓaci har kwanakin da ya dace Saif ɗin ya koma mata. Bata wani ɗaukin shi ba, asali ma yadda ya zo haka ya kwanaki 2 ya koma gidan Unesa. A can kuma madarar ƙauna da soyayya ake zubawa mai tsayawa a zuciya da ruhi. A haka suka shirya zuwa Paris inda suka buga honeymoon ɗinsu mai daɗi. Haka lokaci ta tafiya, duk inda Gimbi take tunanin za ta iya da Unesa sai da ta zame mata haka dangaren bakin tulu. A ƙarshe sai da ta zame mata ƙadangaren bakin tulu. A ƙarshe akar tulu a bar shi ya ɓata, a ƙarshe ya ɓata tulu a bar shi ya ɓata ruwa. Haka ya sa ta gaya wa mamanta ta kasa. Da dare kuwa a wurin mitin maman Gimbi ta ce wa dodon su, yarinyar nan tana da tsari a jikinta, mun kasa samun ruwanta. Ɗiban jini ya furzar a jikin tukunyar maitar su, ya jima yana juya tukunyar da yake tafasa ya ce, ban ga komai a kanta ba, amma kuma ki rabu da ita domin ba ƙaramin abu ba ne a tare da ita. Girgiza kai ta yi tana faɗin, idan na barta za ta kawo ƙarshen zaman yarinya ta da mijinta, domin samun kan mijinta sai da muka sadaukar da yarinyarta da babu ruwanta a jefa mata ciwo har ta mutu. Ba jefa mata ciwo ba ne matsalar, ke ce matsalar, matuƙar kika taɓa namarta za ki mutu. Cikin murmushin takaici domin gani take kamar yana son shi ma ya samu nashi kason ne ya ce mata haka. Ta ce mishi, na yarda na mutu amma sai na taɓa namarta. Ta faɗa a gatse. Za ki mutu fa. Dama ina tsoron mutuwar ne? Matuƙar yarinya ta ba za ta wulaƙanta ba, me ya saura? Ai duk yaƙin da nake domin ta samu gurbi ne na yadda babu mai taɓa min ita. Shikenan, zan duba na ga ciwon da ya dace da ita. Yanzu za ka duba domin idan muka makara ni ce da asara. Haka ya ta fama har ya kasa ya kalle ta ce mata, yarinyar nan tana da ibada. Ba zan iya komai akan ta ba sai dai da taimakon yarki. Daga haka ya koma ramin sa da wata uwar harara ta bi ramin da shi, sannan ta bar ramin. Haka tana dawowa ta kwana da zulumin tunanin yadda za su yi. Haka gari na wayewa ta kira Gimbi ta gaya mata cikin ƙarfin hali ta ce mata, da taimakon ki za mu iya miki aiki, idan babu taimakon ku babu abin da zai iya. Mama, anya ba dan kanki kike wannan aikin ba? Ta ya za a ce wata kusan 2 babu wani ci gaba? Idan Saif ya zo zan tambaye shi, saura kuma sai ki san yadda zaki. Ta kashe wayar. A ɓangaren Gimbi kuwa saukowa ta shiga tarairayar Saif domin ta san a banza za ta samu abin da yake buƙata ba. Dole ta haɗa ta kwantar da kai tana bin shi da haƙƙin shi da ta hana shi ta ƙyale shi kuwa ganin hakan ya zata wani ta sauko ne domin Allah. Sai gashi ya sake jiki suka shiga zuba soyayyar su. Kamar hakan baya damunta amma ta nuna babu komai har ya gama kwanakinta ya koma. Bayan komawar shi gidan Unaisa da kwana ɗaya ciwon nata na sikila ya tashi, dole aka kwantar da ita a asibiti. Wannan karin ciwon sai da aka ƙara mata jini, haka yasa dole Gimbi ta san bata da lafiya domin ta je asibiti duba ta. A bakin Amin Saif ta ji labarin ai sikila ce da ita, farin ciki kamar ta kwanta a bikanta. Da ƙyar Saif ya dawo da ita gidan, ganin yadda ta shiga zulumi ta ce mishi, ka koma wurin, ai ciwo na kowa ne. Duk wanda kaga bai damu da ciwo ba to bata faɗo kansa ba ne. Da wannan kalaman Gimbi ta bin da Saif da guguwar tausayinta saboda bai kawo a ransa za ta iya saukowa haka ba. Kasa tafiya ya rungume ta yana sauƙi a cikin zuciya bubuga bayan shi take a hankali har sai kamin ɗinsa yana tsane ci mata. Ta ce mishi, ka tafi kana gaya min yadda jikin nata yake. Insha Allah zan gaya miki, nagode bibi. Da sharban Saif ya kira ta da romance ne. Yaƙe ta yi tana kallon saranta yana wani irin ɓaci. Jiya ya fita ta bi shi da wani irin kallo na rashin mutunci. Yana barin gidan tabbatar baya gidan, kiran mominta ta yi. Jikinta yana rawa ta ce mata, mama, yarinyar na bata lafiya kuma cutar sikila ce da ita.
Hade ya wuce tana dariya ta ce mata, ba na gaya miki ba, dole akwai wani abu a tare da ita. Da haka daga yau ba ita ba barci, ita da barci sai wani ikon Allah. Dariya suka saka sannan suka shiga kulla markircin yadda za su haɗa tare da sharrin da suke buƙata. Gimi da wasu be suka haɗa kai, ita tana a nan, ita ma tana a can. A cikin kwanaki 10 da ake saka ran za ta sallame ta, sai gashi ciwon from nowhere ya sake tasa ta a gaba, kuma an kasa gane kansa domin jinya take sosai da sosai. A hankali ciwon ya saka ta a gaba har ta daina zuwa makaranta. Ƙarshe amanta daga Kaduna ta zo, ko da yake ana ta zirga asibiti, abu ɗaya ake ta samu shine sikilanta da ya fita out of control. Idan aka tashi aka saka mata jini, an yi ta samun matsala kenan. Ƙarshe ana saka jinin awa 2 jinin zai ƙone. Alhaji Adamu a ɓangaren siyasa ba ƙaramin shan suka yake ba, asali ɗaya mutane cewa suke ba su san shi ba, su a nema musu waɗanda suka sani, waɗanda yake baya al'amarin Alhaji Kasim kaɗan ne, kuma ya rantse ba zai kasa a gwiwa ba, bai yi ƙasa a gwiwa ba sai ya bankaɗo abubuwan da Adamu yake da shi a ɓoye. A lokacin da aka haɗa mitin a gidan Alhaji Badar Jarmai, zama suka yi a gaban jama'ar fati ɗin, shiru falon ya ɗauka kafin Alhaji Badar ya ce musu, Kasim, na san halinka, na san abin da ya saka kai, abin da za ka iya yi da wanda ba za ka iya ba. Haka shi ma Adamu, bayan ni babu wanda ya kawo Adamu fatin nan. Shin bayan da iko ne? Duk falon aka yi shiru, murmushin takaici tare da gyara zama yana kallon su. Tunda abin ya koma haka, ku je ku zaɓi wadda kuke so, ni na fita daga fatin, na gama magana, ya faɗa yana mai su da hannu. Kin tashi suka yi domin idan suka sake zaɓen ya zo babu Alhaji Badar Jarmai, to babu labarin za su kai, domin yana musu da zuciyarsa ɗaya da dukiyarsa. Ku je, zan turo muku da shaidar barin ƙungiyar ku. Dala Alhaji, kai haƙuri, insha Allah hakan ba zai ma ta faru ba. A'a dai ku tafi da fatin ku. Ni ne laifi ne, ni ne na yi laifi kuma na gane, to waye rage? Na fita kuma na cire waɗanda na kawo. Ai kuwa suka shiga bashi haƙuri, ya ƙi sauraron su, ƙarshe ya fita tare da rakiyar Alhaji Adamu. Yana gaba da yana bin shi a bayan wurin hutawarsa. Alhaji, ina ga da ka haƙura da haƙuri aka musu, idan ya so sai ka ba wa shi Kasim ɗin kan damar zama mataimakin shugaban ƙasa. Ni wallahi bani da matsalar komai. Kallon shi sannan ya sake murmushi ce, ƙyale ni da su, ba zan bashi ba. Kai ne dai idan ka ce baka so ba zan maka dole ba. Amma su dole ne su bi abin da na zaɓa ai. Haka ne, daga haka suka yi shiru. A can fara shiru aka yi kafin suka fara magana cewa, kuna ganin idan muka ce za mu amince Alhaji Badar ya fita za mu kai labari? Saura wata 18 fa zaɓe. Yana da ƙarfi a yankin arewacin ƙasar nan. Kaso 73 zai fito daga yankin arewaci ne. Da haka ka ije abin da yake ranka, ko ran kuma mu tabbatar mun riƙe shi. Idan muka ƙi kafin zaɓen zai iya tsayar da ɗan takararsa. Kuma ƙarshe ya yi nasara. Don Allah ku duba abin da hannun basira, idanun basira. Ba irin Alhaji Badar ake wa ganganci ba. Faɗa haka ya sa kowa ya shiru kafin suka ce eh gaskiya ne. Take masu goyon batun Alhaji Kasim suka koma baya Alhaji Badar, domin kuwa suka rasa shi za su yi asara. Kunya da takaici ya sa Alhaji Kasim haƙura da muradinsa, ya bi Yarima a sha kiɗa kawai, amma bai sadu da ba domin baya jin zai yafe wa Adamu kuma sai ya lalata mishi suna, hankalinsa zai kwanta. Da wannan suka zo aka ba Alhaji Badar haƙuri, ya kuma amince da sharaɗin idan ya kuma jin wata magana a yi kuka da abin da zai aikata. Amincewa suka yi, aka ci gaba da gangarumin shirin fita kamfen. Zan dakata nan, kuma manta ku yi subscribe ku da like, mu haɗa page na gaba.